Hankalinka ya tafi a gaba zai da ran ɗa biyar ba wasa bane a ce ni za ka yi wannan cin mutunci.
Muna zama, kana zaman gaba da matar?
Tafiya mabuɗin ilimi.
Dole ne ta gigita ki. Duk mace, in dai mace ce, wallahi ta ji wannan sautin nata da wannan kukan da take.
Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Tafiya Mabuɗin Ilimi. Wannan shiri mun ƙirƙire shi ne domin mutane waɗanda suke zaune a ƙasashen da ba nasu ba, musamman mutanen da suka fita daga ƙasar Hausa, musamman Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi da kuma Ghana da sauransu. To a yau ma dai shirin namu ya yi kacibis ne da wani labari da yake zagayawa a kafafen sada zumunta kamar shafin Facebook da WhatsApp da kuma sauransu. Wannan labari ya faru ne tsakanin wasu 'yan Najeriya mazauna Saudi Arabia. Waɗannan mutane guda biyu ma'aurata ne, mata da miji. Labarin ya riske tashar Algaita Media a lokacin da ake tsaka da yawo da saƙon murya wanda matar ta naɗa a lokacin da suka yi rigima ita da mijin nata. Aikin tashar Algaita Media shine binciko hakikanin gaskiyar labari da kuma yadda al'amarin ya kasance. Wannan dalili ne ya hana tashar Algaita Media wallafa komai game da wannan labari tun lokacin da saƙon muryar ya same mu. Hakika aure sirri ne, kuma ya kamata mutum ya ajiye sirrinsa, duk da cewa bai kamata ita wannan baiwar Allah ta fitar da wannan saƙo ta kuma yaɗa shi a kafafen sada zumunta ba. Ga dai kaɗan daga cikin irin wannan hayaniya da ta ɗauka, wadda ba za mu sami damar kawo muku ita gaba ɗaya ba.
Abin da zake man ji daɗi yau, ki sa abin da zake man ji daɗi ba?
Shaibu.
Zama dan ma a biki da?
Shaibu.
Ina zaman gaba da ke.
Ashar tana cinye ibada. Shaibu, duniya ba za mu tabbata ba.
Kafiri kin kira ni. Dama ai ni kafiri.
Shaibu, ina son ce maka kafiri.
Kafiri ne. Kin faɗa.
Ka amsa kalmar shahada in ce maka kafiri, Shaibu.
Kin faɗa kin ƙara.
Ni in ce maka kafiri.
Nawa kika ce min sau nawa?
Ni na kafirta mutum. Na kafirta, idan na taɓa kafirta ka, Allah rabon duniya da na lahira. Ubangiji kada ka bani.
Na faɗa miki.
Ya Allah, ka ne dai abin da nake gaya maka, Shaibu, ran da in yanzu hankalinka ya tafi a gaba zai da ran ɗa biyar ba wasa bane a ce ni za ka yi wannan cin mutunci.
Muna zama, kana zaman gaba da matar? Kana zaman gaba da tana zaman gaba da kai saboda kina haifar min ran ɗa biyar? Haka
Ba komai, ni da in zauna in tanka maka, ni na san abubuwan da kai min, amma ban tanka maka ba, na yi haƙuri, ina kallon ka, amma kai ne lokaci guda, Shaibu.
Ihu nan da kike mun, ihu nan da kike mun, Ihu nan da kike mun ya ishe ni.
Ba komai.
Yauwa, ni abin da na faɗa miki kenan. Ƙarshe ki tattara kayan ki ki bar gidan nan. Zan san yadda zan yi da yara na.
Ba komai.
Yauwa, in ba in uwar Hafsa ma zan kawo ta zauna min naji. Idan Hafsa na ga dama naji.
Mai saurare, kada fa ka manta, duk da irin wannan ruwan zagi da kaji wannan mutum yana sarfa wannan baiwar Allah. Hasali ma yadda labari ya riske mu cewa shi wannan mutum, ita wannan mata ita ce ummul aba'isin kai shi ƙasar Saudi Arabia. Sai dai asali abin da ya haddasa wannan rigima, kamar yadda labarin ya riske mu. An ce ita wannan mata tasa ta fahimci yana neman wata bazawara ne wadda ake kiranta da suna Hafsa. Wala Allah da aure, wala Allah dai kawai ta riski labarin ne a sama. Da yawa kuma mutane sun ɗora alhakin cewa ita wannan bazawara tasa ita ce ta masa umarni da sai ya saki matar tasa kafin ta aure shi. Mai saurare, muna ɗauke da saƙon murya wanda ita wannan mata ta buɗe a cikin wayar mai gidanta yayin da ta je firar da suka yi da ita waccan bazawara tasa. Wannan fira ce ta haddasa wannan rikici da yake tsakaninsu.
Ai kuwa faɗa miki, ni abin da yake bani haushi. Idan ma auren ki nawa, ita me ai na ta yau bincike, kuma maye nata na binciken, maye hakinta a cikin binciken. Shine abin da yake ban ciwo, maye na tsoma kai akan abin da ba naka ba. Ko da ma nawa ne, maye na sa kanka. Sannan kuma ni yanzu duk lokacin da yara na suka samu jitu ko suka samu mai kula da su, wallahi tallahi ba zan tausaya mata da cikinta ba. Wallahi azim ba zan tausaya mata da cikinta ba, sallama ta zan.
Tunda in za ka tausaya mutum, ai kyau a ce kafin ka fara tausayin mutum shi ka ga yana tausayin kanshi. Kyan mutum a ce in zai baka riga, kai ka kalli ta wuyan shi. Wacce ya baka ta fi taka kyau ko kuma wacce to ita kanta bata baiwa kanta tausayi ba, kuma bata baiwa kanta dama ba. Duk da bata tana ganin koda da hakan shi a jikinta, duk da dai ba zuwa aka yi gwada ba. Saboda dai lokacin da angalawa din ne kama ta, ta yi ta yin amai a makogwaranta haka. To amma har yanzu a ce shi ne yake sa ta amai da tsattar da yau. To amma dai yanda bata ji ba, yanda bata kunya kanta, yanzu bata tausaya kanta ba, to shi yasa ba zan tausaya mata ba. Wallahi duk lokacin da yara nan suka samu jituwar yanda zai kula da su, za ta kai da su gida. Wallahi azum zan bata certificate ɗinta. Dan babu yanda za a yi ke gani nake astaghfirullah, in dai ba mutum ba annabi ba ne, dan adam dai, dan adam gaskiya za a samu akwai masu haƙuri, amma dai ni in haƙurin nawa ba shi da yawa, amma dai a hakan saboda yara nake haƙura. Amma dai zama da Aisha gaskiya mutum ya ji ba, na rantse miki da Allah, unguwa idan na je na dawo lokacin ta dinga tambaya bobunan ne, ina muka je, mun ci abinci, menene muka, sai na je wani lokacin ta je ina Aisha ina dan kutumar uban mace babu ruwanta da abin inda na je ko inda ban je ba, tunda ba uwata bace ba haifata ce ba. Sannan ta je na dana wannan, sannan ta yi sauƙi. Wallahi sai dai Allah ya kyauta kawai, abin sa addu'a. Amma dai Aisha dai ta yi nisa, wata irin fallakekkiya ce, wata irin kafa baya ce. Kuma duk maganarta Hafsa akan maganar in daina batun neman wata, kuma ko da bana buga miki, ita bata san bana buga miki ba. In ta ce akan na je waya nake da Hafsa na tsaya, in ce eh to ai ke kika kira ni ɗazu, ni ma kin ga yanzu dole in kira ki bi magana. A jikin kira ni mun gaisa, ni ma yanzu dole in kira ki mu yi soyayya. To sai abin ya ƙara ƙuntata mata. Idan ta ce a jiya ai menene ai ka ce mata ka nace eh ke ma in sirrin ki ya zo kina faɗa min, ni ma in sirri na ya zo zan faɗa miki komai. Yanzu haka maganar da muka yi da kai jiya ka faɗa mata, in ce eh ke ma akwai wacce mai gidanki ya miki wata shekara da ta wuce kika faɗa min, to ni ma shi yasa idan wata duk abin da ya faru da ni da ke sai na je na faɗa mata. Sai abin ya ƙara ƙullar da ita, ya ƙara zafafa mata, ya ƙara ƙuntata mata. Sai dai abin da ya ba a cewa komai Hafsa, Allah ba a cewa komai.
To Allah ya rufa asiri, Allah sauwaƙe, Allah ya bada inda za a. To ai bata sani ba. Ai ni ko aure na 10 ne a haka ka gani ka ce kana so, ba wai uku ba. Ka faɗa mata aure na 10 ko 20. Ai babu inda aka ce wai mace idan ta yi aure ɗaya, biyu, uku to aurenta ya haramta, ba za ta ƙara aure ba. Aure na 100 naka ne na 101 insha Allah. Kai, Allah ya rufa asiri, ka haƙuri ka ji. Wallahi abun ne wani dariya ake bani, wani kuma tausayi kake bani. Ya dai ce Allah ya sauwaƙe, Allah ya tsamo ka daga cikin wannan masifa.
To sai dai a tattaunawar da muka yi da shi wannan bawan Allah mai suna Sha'ibu ya musanta dukkanin zarge-zargen da ake yi masa. Wakiliyarmu mai suna Umma Asha, wadda aka fi sani da Akud Abuwa, ita ce ta sami damar tattaunawa da shi ta hanyar wayar salula.
Eh, muna da tasha hakan nan Algaita Media, muna tafiya mabuɗin ilimi, sannan muna da group wanda muke tattauna irin waɗannan matsalolin, abubuwan da suke faruwa a gidajen aiki, abubuwan da suke faruwa da mu matan Saudiya wanda muke zaune a nan muka zo mu da mazan mu, me yake faruwa, shine abin da muke tattaunawa a kai, ka gane?
Shi wannan maganar bazawara abu ne wanda ya shekara 2 yanzu da yi. Ajiyewa abin magana da ta yi kawai. Saboda yaron da ake magana lokacin ana zaton tana da cikin, yanzu haka yaron har an haife har yana yawansa.
Okay. To, yanzu ni abin da nake so in gane shi ne, shin ina so za ka ba mu dama da kai Yanzu kuna tare da matar taka?
Zara tana Makka, ta je Makka saboda tana so ba ta yaranta maimakon za ta saboda dama kuma ta yaran ne ba ta son tafiya.
Kun rabu da ita?
Mun rabu da ita, amma dai duk da haka ita yanzu ta je Makka ne akan a ba ta yaranta.
Ok, yaran suna ina?
Suna Makka, kuma dama akan tafiya yaran ne muka yi faɗa, amma ba wai akan wani batun wani aure ko auren wata ba. To amma ita wannan tsohuwar sautiya ce da ta yi amfani da ita tun shekara 2 da ya wuce aka yi mashakin ɗinta. Kuma mashakin ɗin ma da aka yi wannan, ita matar tawa ita ta, saboda ni kullum in zan kwanta bacci tana ɗaukar wayata ta yi duba-duba. Tun lokacin da take a wayata za ta buga mamata, za ta yi mai haka, nuna mata da security code ɗin. To sai zamana a yi dabara ta min da wannan, duk sanda zan yi bacci ita kuma za ta ɗauka ta binciken da wane magana da wata yi magana. Sai ta rasali abin da muka yi sautiya bayan an gama faɗa da ni tsakanin da ni da ita da bazawara, kuma alhali ita ta fara ɗaukar lambar bazawara ta buga mata, ce mata mutunci, bazawara ba ta san wace ce ita ba. Sai da ta bugo min take ce min wata ta bugo ta ce min mutunci, amma kalli lambar ko ka san me ita. Ina sa na ce wallahi mata ta ce, sunan ta ya fito. Na zo ta faɗa an faɗa aka yi masa daga haka dai har abin ya tafa. To a yi irin zancen nan da muka yi na bayan dai na fita ba na gaban ta ce min Allah ya kiyaye kaza ta tafi, na ce wallahi ta sa a bayan ta tafi ta ban manta ƴaƴan nan. To ba zan zai take ce min to tunda ta tafi ta baka, in za ka tafi gurin aikin ka kai su gurin kala can gidan mu gurin kala aji in so kaga dai ba zai za su tare a batun aiki ba. To shine fa abin da wasu suka ji wai tana cewa wai rabu da ɗana, a rabu da mai, har yanzu duk mutane suke ta zage-zage. Yanzu haka ai na turo miki sauti mutum biyu ko? To wannan na farko namiji da a maka shine ya fi kushe ni. Yanzu shi ya yi bincike a kai na ya gane gaskiyar al'amarin. Akwai wannan mata ita ma ta zazzage ni daga baya, ita ma ta ji bayani na kuma ta ji bayanin wasu. Kin gane? Ni kalat na kawai a ranar da aka yi matsala. Shi ita ba ta so yara su tafi, ni kuma na yi niyyar yara na yi sun tafi, kuma ta nuna bilbuwa ba su tafi ba, yani daga
Ok, tafiya Najeriya kake so ka tura
Tafiya Najeriya su je a sa su a makaranta.
Eh, na gane.
Shine ita ba ta yadda ba, kuma muna da ɗan shekara 8 wanda ya kai a ce yanzu in ba yanzu ya nursery ba lokaci ya kure masa.
Eh eh eh.
Saboda a nan ma yana zuwa makarantar yana ƙoƙari da shi da kanwarsa, to kuma nan zuwa makarantar ta zama shirme, yau a je wata ran sai a kwana 20 ma ba a ce ba makaranta. Da makarantar ya zama ta shirme ce, a cikin gida ne wanda take dan koya musu, ba dukan su take ba, ba kuma ba mai ba. Kuma sun dawo gida kawai yadda littafin nan za su yi kenan sai gida. To ya muka ce tunda mun gina baban mu sabon gida, mu muna so mu yara mu tafi karatu su menene. Sai ita san ba ta yadda yara su tafi ba, duk ta dinga buga waɗanda za su tafi da yaran ba ita ba. Har boys ɗin ina da shi.
To ka san me
Abokina da ta buga, na'am.
Ka san menene? Ini abin da nake so din, ka ga maganan nan, maganan ita nata ya bazu. Ni abin da daman nake so din a san asalin menene gaskiya, shin da tsakanin ku da ita waye ne yake gaskiya? Saboda boys ɗin nan ya je inda ba ka tunani, ya bazu.
Ya je inda ba na tunani, amma duk a sannan na san za a gane gaskiya.
Duk za a gane gaskiya.
Mutane za su zage ni. Wasu kuma duk da haka suna zagin ta, tunda dai an gane ita ta yi rikodin ɗin kuma ita ta zo ta tura a
Eh, amma na yanzu haka wallahi tallahi ina tabbatar maka, kaga group uku wanda aka sako magana nan duka ina ciki ko ban ji wanda ya zage ta ita ba. Kai kawai ake zagi. Kai kawai ake zagi. To abin da ya sa ma ni tun shekaran jiya tun na tsaya na ce lallai lallai ni kan a nemo min lambar mutumin nan da shi da matarsa, ina so in yi magana da su. Ko shi ko ita, da Allah ya za a yi a samo min lambar ne. Kuma bayan nan akwai wata wacce yar aiki ne ita ma, kuma madan ɗinta tana dukanta da wayan caja hakan da wayan
Wacce aka kashe ta ɗin nan.
Yawwa, ba ita ba ne aka kashe ita ma. Mun gane ba ita aka kashe ba, ita an fito da ita daga gidan aiki, kuma madan ɗin mun sa location, mun sa lambar wayan ta na location mun watsa, ba wanda zai sake mata aiki ita ma. An riga da an soke ita, kuma wacce an canza mata gidan aiki. To ga naka, ga na wannan, ga wacce ta mutu din, muna son bambance shi wacce ne aka kashe ko ita wannan din daban ce. Ka gane? Sannan kuma sai ga nan wannan naka ya zo. To gaba ɗaya kai na ɗauki zafi, nace da Allah ina so a neman, sai gashi nan an samu wacce ita ta rasu daban ce, dama ba ta da lafiya kuma tana gida ne ta rasu, rasuwa ta yi. Ita kuma waccar wanda ake dukanta an riga da an cire ta daga gidan aiki din, sannan an yi maganin madan din, an baza location nata, lambar wayanta, ba wanda zai sake ba ta aiki ya yar aiki. Shi kenan, mun riga da mun gama da ita, ita wannan ke.
To sai na dawo kan wannan, nace da Allah yana so a nemo min lambar wannan shi mutumin din da kuma matar da kuma budurwar ko bazawarar wacce yake nema, dukkan su su ukun ina buƙatar lambar su saboda in yi magana da su.
Ba za a iya samun magana da shi ba. Nan da kusan shekara 1.5 ba ta Kuma lokacin da ta tafi aiki ƙauye, wayar ta ta ɗan samu matsala irin haka, ta so yadda za a yi a kai mata waya, kuma Balarabe ma tana ba ta son waya. Idan tana buƙatar buga waya, ta ɗauki ta ta buga ta harkar su dai da mai. To kin ga irin wannan ne ba wani soyayya muke ba, irin wannan wasan ne na kaman antina wannan kan wata ki na tahi ƙara aure ko ita zaki ba, in na tahi zan mata aure kai zan biwa. To irin wannan wasan ne fa kawai. Matata ana cewa wai wacce ba.
Eh.
Fitar da wannan saƙon murya da ta yi na rikicin da suka yi tsakaninta da mijinta ya harzuka mutane da dama a kafafen sada zumunta, yayin da mutane suka dukufa wajen neman lambarsa domin ɗaukan mataki a kansa.
Amin ya rabbi yar uwa, amin amin. Wannan sauti ta tasan min da hankali, ta gigita min lissafi wallahi.
Wallahi dole ta gigita ki, dole ne ta gigita ki. Duk mace, in dai mace ce, wallahi ta ji wannan sautin nata da wannan kukan da take da cin mutunci na ɗa namiji da wulaƙantawa irin na ‘'ya'ya maza da suke mana a rayuwarmu. Komai girman mace, komai girman ta, ba ruwansu da cin mutunci, ba ruwansu da ‘'ya'ya, ba ruwansu da mutuncin iyayenta, ba ruwansu da ƙimarta. Ɗa namiji in ya tashi cin mutunci, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ka samu dace. Allah ka sa bakin wahalar mu kenan a duniya ta bakin cikin ɗa namiji. Kai, na lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Maman mai kyau, kin ga yadda jikina yake rawa? Ke mutumin nan da na san shi ko da sai na tsinin gutsun uwarsa. Ita ma banza na mazan yanzu, don kutumar ubanta ake wa mazan yanzu kuka. Namijin yanzu ne har zaki masa kuka, kutumar bura ubansa. Don me kin tsawo uwarsa? Namijin yanzu har za ta tsaya tana mai kuka, ita ma yar kutumar bura uba tana mai kuka, kutumar durin uwarsa. Shi kaɗai namiji ta zube mai 'ya'yansa duka guda wanda ta haifa da shi, ta tafi da cikin jikinta. Allah shi zai san da ita. Ɗan bura uba shege da kiki jaki ma jahili irinsa, daga jin maganarsa ma katon banza katon ba ta cin kutumar bura ubansa daga shi har bazawara, kutumar durin uwarsu kan bura uba. Ke kin ji nake ji zuciya za ta farfasa? Billahi lazi matan nan da a ce yar uwa ta ce na san ta ko daga shi har bazawara ta shi ka ba sai na ci kutumar bura ubansa ba. Allah ya tsine min. Namiji ke namijin yanzu har za ta tsaya tana mai kuka, yana zagin uwarta yana zagin ubanta, ka tsaya tana mai kuka. Ai ni ba a haifi ɗan namijin da yanzu zan masa kuka ba a duniyan nan, kutumar bura ubansa. Ba wani ɗan namijin a duniyar da zan mai kuka don kutumar ubansa. Kai, Allah wadaran naka ya lalace, raƙumin dawa ya gani gida. Ke na rantsi da manzon Allah, inda a ce wani ƴar uwa ta ce ko wallahi wannan mutumin ko sai na masa cin mutunci, ina ga tun da uwarsa ta haife shi ba a taɓa masa ba. Ke ina da haƙuri fa, amma fa abu ya ɓata min rai fa wallahi na fi mara haƙuri rashin haƙuri. Kan ubancan namijin yanzu ta ɗaya take wa kuka, yana zagin uwatar ubansa don kutumar ubansa. Ƴaƴa to daga da ƴaƴanta taho akan gara ta taho da su don ubansa, ba shi ya mata cikin ta haife su ba. Ke ga ɗan iska mutsiyaci wannan, duk inda yake ma ke wulaƙantacce ne wannan, duk inda yake wulaƙantacce ne wannan, wulaƙantacce ne wannan. Daman can duk yadda aka yi daman wulaƙantacce ne, in ba wulaƙantacce ba wanda zai yi mace haka. Macen arziki yanzu a rayuwar nan, mace ka ɗaga baki ka zage mace bata rama ba, aiko wannan mace ka dube ta ka ƙara duba ta, ƴar halakce wannan matar tashi, ƴar halakce. Don yanzu wallahi ba alfahari na masa ba ko ba matar da zaka duba yanzu ka zagi iyayenta ta kalle ka ta ƙada su. Da dai aka yi wannan zamanin, amma zamanin yanzu duk namijin da ya zagi ubanka, ka zagi ubansa, kai ka daɗa mai da ƙari ma da uban ubansa. In ya zagi uwarka, ka ci uwarsa, kai da uwar uwarsa ma ka haɗa mai, in ya maka ka haɗa masa har da gyara. Ta dai aka yi wannan abin da namiji ya zagi mace ƙyale shi, amma ta ɗaya tana masa kuka, ya samu ya halak yana rena mata hankali dan uban babansa, shege ɗan iska matsiyaci.
Kamar kuma yadda shi ya bamu dama, za mu tattauna da shi inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban firar da muka yi da shi a shiri na gaba. Sannan kuma za mu kawo muku ra'ayin jama'a yayin da suka ji wannan saƙon murya da irin zage-zage da mesejin da suka riƙa turawa shi wannan bawan Allah.